ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wadda yau ina ji muna biyu ne ko ɗai? 1 ga watan Rabi'u Awwal ko? Muna 1 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda shi ya daidai da 14 ga watan 8, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa don ci gaba da karatun littafin mu na Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimaka mana wajen gabatar da wannan karatu akan abin da ya shafi karanta wannan littafin daidai da kuma yin bayanin abin da yake daidai. Ya kare halussan mu daga kurakurai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka karanta na umarni ko na hani. A yau za mu tashi babe na biyu, babe na 22 a cikin Kitabul Mu'amalat. Bayan mun ƙare karatun babe na 21 wanda ya yi bayani kan abin da ya shafi tsintuwa da abin tsintuwa. Yau kuma za mu tashi babe na 22 mai bayani akan alwaƙafu. Alwaƙafu, waƙafi ko? So da yawa za mu iya cewa zakka da waƙafi. Wane ya ba ka ba da zakka da waƙafi. To baya an yi bayani akan abin da ya shafi zakka. Da jimawa mun yi babe na musamman akan abin da ya shafi zakka da sharuɗanta da yadda ake fitar da ita. Yau kuma za mu yi bayani akan waƙafi. Menene waƙafi? Kuma menene hukuncin yin waƙafi? Sannan menene hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan waƙafi? Mala ya ce albabu thani wal 20 alwaqfu wa fihi mas'alatani. Mala ya ce a cikin wannan babi akwai mas'ala guda biyu. Na farko, kamar yadda Mala ya saba, yana bayanin ma'anar babe idan ya zo. Tunan da Mala ya ce alwaqafu, yana nihin ma'anar menene waƙafi. Ma'anahu wa hukmuhu, ma'anar waƙafi da kuma hukuncin waƙafi. Sai Mala ya fara ɗaukar mas'ala ta farko, ma'ana alwaqfu, ma'anar waƙafi kenan. Alwaqfu habsu ainin yumkinu al-intifa'u biha ma'a buqa'iha. Mala ce abin da ake nufi da waƙafi, idan baka san menene ma'anar waƙafi ba, Mala ce to ma'anar waƙafi a yaren Larabci shine habsu ainin, keɓance ko tsare wani abu ko wasu kaya ko wani abin amfani, yumkinul intifa'u biha, wanda yana yiwa a ci gaba da amfani da abin, ma'abuƙa'iha, tare da kuma wanzuwarsa, yana nan amma kuma ana amfanuwa da shi. Ka bayar da wani abu wanda za a ci gaba da amfani da shi amma kuma yana nan ana ganin wannan abin. Za ka yi wannan taƙarruban ilallahi ta'ala, saboda neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Misali, ka ba da gida Ka ce gashi nan a ci gaba da karatu a cikinsa. Kaga ana amfanuwa da gidan, kuma gidan yana nan kana kallon shi. An gane ko? Asalin gidan naka ne, amma amfanin da ake da shi kuma ba naka ne ba, ka bayar da shi. Kamar yadda ake a Saudiya, mutum ya ba da gida upstairs a ci gaba da ainihin saukar da bayan Allah baki, ana amsa kuɗi haya, ana amfanar da su ga musulunci, ana harkar masallaci ko ana harkar bayan Allah ko abin da ya kama da shi. Asalin abin naka ne, amma kuma amfanin da ake samu da abin ka bayar da shi sadaka fi sabilillah, saboda a yi amfani da shi ta ɓangarori daban-daban. Shi ne malai ce za ka yi wannan taƙarruban ila Allah, saboda neman kusanci zuwa ga Allah, domin ana neman kusanci ne zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyukan kirki ko? To shi wannan waƙafi shi daga cikin manyan-manyan ayyukan kirki. Fa huwa habasul asli, shine malamai suka ce abin da ake nufi habasul asli shine ka riƙe asalin abin, wa tasbili samara, amma kuma ka bayar da amfanin nashi fi sabilillah. Kamar yadda muka yi bayani, ka ba da gida mai ɗakuna misali, a ci gaba da amso kuɗin da ake amsar haya, a je a taimaki a biya malamai da suke karantar da Ƙur'ani, ko a je a gina makaranta, ko a je a kula da ainihin wani al'amari na addini da wannan abin da ake amsowa daga wannan gidan da ka bayar. Ko ka ba da shago, asalin naka ne, amma abin da ake samu na amfani hayar wannan shagon, ka ce ka ba da shi fi sabilillah don a riƙa biyan malamai, ko don a riƙa kula da ainihin makaranta kaza, ko don a riƙa kula da ainihin masallaci kaza da wa'annan kuɗi. An gane ko? Shi ne mana cewa tasbili samara, da bayar da amfani. A samara ana nufin amfani, fa'ida kenan. Sai mana ce misaluhu, misalin wannan, misalin waƙafi kenan, an yuqifa daran wa yu'ajjiraha wa yasrifu al-ujrata 'ala al-muhtajina aw al-masajid aw طباعة الكتب الدينية أو نحو ذلك. Mala ya ce misalin wannan waƙafi da muke bayani a kai shine mutum ya ba da waƙafin gida, shine an yi daran, shine mutum ya ba da waƙafin gida, wa yu'ajjiraha, a sa shi haya, a riƙa amso kuɗin haya, wa yasriful ujrata, sai a juyar da wayannan kuɗin na haya alal muhtajin, akan mabukata. Ana amsar aƙalla miliyan 1 ko miliyan 2 ga gidan, sai ka ce to idan an amso wayannan kuɗin, a je a kai ma mabukata talakawa wanda ke cikin matsala. An gane ko? Awul masajid, ko kuma a bayar da su ga harkokin masallaci, a rinka sayan mai, ana tayar da injin, ana karatu, ana sallah, ana sauran ayyuka na ibada da waɗannan kuɗin tsawon shekara. In shekara ta ƙare kuma a sake amso a basuwa. Aw tiba'atul kutub, ko kuma wallafa littafai, ka ce kuɗin da aka amsa to ka bayar da su don a je a ci gaba da wallafa littafai, ana rubuta littafai, ana bayar da su sarka fi sabilillah. Kun ga ai galibin littafan da suke zama daga Saudiya, za a galibin dukkan su wakafi ne. Wani ne ya ba da kamfaninsa, ana samun kuɗi, ana kai matsaba'a, ana rubuta littafai, ana turowa a inda ake da buƙatar su. Don haka za ka ga an rubuta musu waƙafun fi sabilillah, waƙafi ne saboda Allah. An gane ko? Amma sai ma ce al-kutubu diniya, littafai na addini, a riƙa ainihin rubuto littattafai na abin da ya shafi karantar da mutane addini, irin Qur'ani, irin sauran littattafai da ake amfani da su don a gane addini, sai a bugo su a tura ainihin yaɗa su. A cikin su ne kuke gani ana kawo Qur'anai masallacin ne ko? Sai ga an ɗauko an ce munazzamatu kaza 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 ita kawo ɗan littafan. Wata ƙungiya ce wadda take kula da waɗannan abubuwan.
To bayan Allah suna kawo waƙafin su ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Ita kuma wannan ƙungiyar tana buga littafai, tana kawowa ana karatu saboda Allah. To kai ma kana iya wannan aikin, an gane ko? Wataƙila kana da gida wanda asahiya wanda ba a komi da shi, sai ka bayar da shi haya, ka ce lalle kuɗin nan da ake amsa na haya a je a yi ire-iren waɗannan ayyuka da su, a ciyar da addini gaba. Kana iya bayar da shi tsawon rayuwarka, kana iya bayar da shi ka ce har bayan rayuwarka. Idan ka ce ka bayar da shi tsawon rayuwarka, to shikenan, da lokacin da duka ƙare rayuwa ta ƙare, to shikenan kuma za a mai da wannan wakafin. Amma in ka ce na bayar da shi har bayan rayuwata, to shi wannan malamai suka ce ko ka mutu ba a sanya cikin layin gado. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da arzikin da za mu irin wannan aiki. Irin wannan aiki shina da amfani da ta'asiri ƙwarai da gaske ga wanda ya mutu, domin kana can cikin kabari ana kai ma sakamakon wannan aikin a cikin kabarinka, yana ƙara haskaka ma kabarinka ya kuma yalwanta ma kabarinka. Idan babu irin ayyuka kuma, to sai ka iske an shiga matsala. Allah ta'ala ya kare mu. Sai ma ya ce abu na biyu shine hukumuhu wa adillatuhu, hukumcin waƙafi. Shin shi waƙafi wajibi ne ko sunna ce ko mustahabbi ne, ko kuma a'a akwai wani hukunci da wani a gare shi? Shine malai yake so ya karanta da mu. Sai malai ce wa huwa min al-a'mal al-mustahabba. Shi waƙafi shina cikin ayyukan da mustahabbi ne, ana son mutum idan yana da iko da sarari ya yi irin wannan aiki, kuma gwargwadon ikonsa. An gane ko? Gwargwadon ikonsa. Akwai abin da ake kira sadaqatul jariya, akwai waƙafi, amma dukan su kuma suna da alaƙa, domin kowane idan ka bi hanyar da zai amfane ka ko bayan mutuwarka, to zai amfane ka. Waƙafin ma in ka yi amfane ka bayan mutuwarka, za ka yi yadda zai amfane ka bayan mutuwarka. Ita ko sadaqatul jariya za ka yi ne ka bayar fi sabilillah, ba magana ainihin a dawo maka da wani bayani ko wani abu da za a abin da ka a shi kenan kawai ka riga ba da shi. Duk lokacin da aka yi amfani da shi, Allah zai baka lada, sawa'un kana duniya ko kuma bayan ka mutu. An gane ko? To shine ainihin sadaqatul jariya. Shi ko waƙafi abin yakan dawo gare ka in kaso zuwa wani lokaci. Da haka waƙafi, mala ya ce yana daga cikin a'malul mustahabba, ayyukan da aka so mutum yayi. Ana son bawa ya gina abin da zai amfane shi duniyar lahira. To irin wannan aiki zai amfane ka duniyar ka kuma shi amfane ka lahira. Wal aslu fihi, asalin shi wannan waƙafi inda asalinsa ya tabbata shine ma warada an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, abin da ya tisgo daga Umar ɗan Khattab, yarda Allah tabbata gare shi, annahu asaba ardan bi Khaybara, cewa shi Umar ɗan Khattab yana da wata gona a ƙasar Khaybara. Kun san tsakanin Saudi a ƙasar Madina ko Madina zuwa Khaybara wuri ne mai nisa. To da shi ɗan kasuwa ne kuma mai arziki ne, ya samu wata gona a ƙasar Khaybara. Sai ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, asabtu ardan bi Khaybara, na samu wata gona a ƙasar Khaybara, lam usib malan qattu qattu anfasa indi minhu, ban taɓa samun wata dukiya ba da ɗai wadda ta fi soyuwa gare ni a rayuwata kamar irin wannan gonar. Ya ce ina da gona a ƙasar Haibara, in ji Umar ɗan Khattab. Ya ce kuma cikin dukiyata babu dukiya da nake so nake ƙauna kamar wannan gonar. Ashe kaga kenan wannan ya tabbatar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu ladar abin da kuka ciyar ba. Wasu suka ce albirra huna aljanna, ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ba wai ana so in za ka yi kyauta ne ko sadaka ba sai abin da ka kare da shi ya zamanto baka sa'awar shi ko kuma baka ƙaunarsa, sannan ka ɗauko ka ba wani. Wannan ba ita ake ni ba. A ka ba da abin da kake so.
Domin abin da kake nema Allah ya baka, shi ma ai abin da Allah ke so ne zai baka. An gane ko? Domin kana nema aljanna ne. Ita ko aljanna, manzo Allah ya ce galiya ce, mai tsara ce, mai daraja ce. To dole kuma abin da zai sai aljanna ya zama mai kima ne. An gane ko? Kenan abin da kake nema Allah ya baka aljanna da shi, dole ya zama shi ma mai kima ne. To sai ya ce manzo Allah, wannan gonar ita ce mafi soyuwa a wurina. Fama ta'muruni bihi? Ya manzo Allah, me kake umurta ta wannan gonar? Ya shawara ka? Umar dan Khattab yake neman annabi shawara dangane da wannan gonar. Kala, sai manzon Allah ya ce, to ga abin da nake baka shawara. In shi'ita habasta aslaha, in kana so ka riƙe asalin gonar, an gane ko? Wata saddaqata biha, amma kai sadaka da ita, ma'ana kai sadaka da abin da ake samu na amfani cikin gonar, amma dai asalin gonar na gare ka. Manzo Allah ya ce shi nake baka shawara. Ka kusan shawarar manzon Allah ita ƙarshe ko? Domin duk abin da manzon Allah zai baka shawara, lalle babu shakka abin da zai sa ka shiga aljanna ne gobe alƙiyama. Ka tsare asalinta, ka yi sadaka da abin da ake samu cikinta. Ghaira annahu la yuba'u asaluha wa la yuhabu wa la yuras. Sai ya zama wannan gonar ba a sayar da asalinta, kuma ba a kyauta da asalinta, kuma ba a gadon asalinta daga wurinka. Tana nan, asalinta na gare ka, ba a gadonta, ba a kyautarta, ba a sadakarta, kuma ba a ainihin sayar da ita. A ci gaba da noma abin da ake nomawa ciki, ana bayar da wannan abin da ake samu sadaka zuwa ga bayan Allah talakawa. To haka kuma ma ainihin Umar ɗan Khattab ya miƙa wannan gonar tsawon rayuwarsa har bayan rayuwarsa ma. Ana amfani da wannan gonar, ana taimaka ma talakawa da mabukata da sauran bayan Allah da kuma taimaka ma addini. To kun ga wannan abin da annabi ya ce shi ake kira waƙafi. Shi ne annabi yake umurtar Sayyidina Umar ko yake ba shi shawara cewa yayi hakan, dan ba umarni yake ba ba. An gane ko? Domin inda umarni yake ba sai zaman to kenan shi waƙafi ya zama kenan umarni ake ba sa. Duk abin da ya zo mana da umarni kenan ya zama me? Ya zama wajibi kenan. Sannan manzon Allah kwaɗaitar da shi yake yi alkhairin da ke cikin wannan aiki. An gane ko? To sai ya ce lokacin da annabi ya bayar wannan shawara, shi kenan sai ya karɓi wannan shawara, ya je ya bayar da ita cikin hadisi. Ana nomo abinci, ana bayar da wannan abinci ga bayan Allah talakawa, saura kuma ana amfani da shi don ciyar da musulunci gaba. To wannan shine asalin waƙafi. Haka nan ma Abu Huraira ya rawaito hadisi radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce, idza mata Ibnu adam, idan dan adam ya mutu ya koma wurin Allah, in qata amaluhu illa min thalathin, dukkanin aikinsa ya yanke. Ma'ana in qata ay tawaqqafa amaluhu, komai aikinsa ya tsaya. Sallar ka ta tsaya, ba a sake baka lada saboda sallah, don yanzu baka da rayuwa balle kai sallah ko? Azumin ka ya tsaya, karatun qur'anin ka ya tsaya, sarar zumuncin da kake yi ya tsaya, ba a baka lada aka yi sun da ka da ka kare abinda ka samu, ka da ka samu. Duk wani aiki wanda kake yi, wanda Allah ya ce ka yi, ko wanda Allah ya kwadaitar da kai na kai ka samu lada, daga lokacin da ka mutu shikenan komai ya riga ya tsaya. Annabi ya ce sai ababe guda uku su kaɗai ne za su wanzu ko da bayan mutuwarka. Za a baka ladar waɗannan ababe ko da kana cikin kabari kwance. Abu na farko, annabi ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana. Ina ma'ana sadaka mai gudana? Abin da ake nufi shine ka yi wata sadaka wadda ana ci gaba da amfani da abin nan da ka yi sadaka da shi lokaci bayan lokaci har ka koma wurin Allah, ana amfani da wannan abin. To duk lokacin da aka yi amfani da shi, Allah zai baka ladar wannan amfanin da an da shi.
Kamar ka gina masallaci ko ka ba da gida a gina masallaci, duk lokacin da aka yi sallah, sawa'un kana duniya ko kana cikin kabari, sai an cire taka shiya an kai maka. Wannan ita ce shiya wadda ba ta karewa. Allah ya ba mu ikon yin wannan shiyar, ya ba mu arzikin da za mu gina wa'annan ababe. Babu alkhairi a cikin arziki irin Allah ya baka ikon aiwatar da irin wa'annan ayyuka. Abin da zai baka tsoro, duk abin da ka tara, da ka mutu ya koma zero, kai baka da komai cikinsa. Ana ta rigima, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wataƙila ma sai an je kotu ko sai an je masarauta ko sai an yi kaza da abin da ka bari. Amma abin da ka yi wanda ka gina, an gane ko ka assasa shi na aiki alkhairi, ana na ana baka ladarsa, kuma ladar ba za ta yanke ba har alƙiyamar tsayo, sai in an bar amfani da wannan abin. Misali, wanda gina rijiya ko ya gina masallaci ko ya gina makaranta, an gane ko ya gina gida ana saukar da bayan Allah baƙi a cikinsa, da sauran ire-iren ayyukan da za su doge a ci gaba da yin su ko bayan mutuwarka. Wannan shi ake kira sadaka mai gudana. Annabi ya ce babu abin da ke wanzuwa in ka mutu sai ire-iren su. Ashe kenan wanda ke wannan aiki, duk lokacin da kai wannan aiki kana gina kanka ne, kuma wannan shine naka. An gane ko? Abin da ka bari kuma ba naka ne ba. Haka manzon Allah ya ce, wane ne daga cikinku wanda dukiyarsa ta soyuwa gare shi sama ga dukiyar waninsa? Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ai dukkaninmu mun fi son dukiyarmu bisa ga dukiyar wani. Sai annabi ya ce, to dukiyarka shine abin da ka ɗauka ka ciyar da shi fi sabilillah, ka gina makaranta ko ka gina masallaci ko ka yi rijiya ko ka gyara hanya ko ka yi wani aiki na alkhairi wanda zai ci gaba da wanzuwa bayan mutuwarka. Wannan shine naka, in ji annabi. In ko ka yadda ka haisan naka, to ka gina wa'annan ababe, ka yi wa'annan abubuwa, shine naka. Abin duk ka bari kuma ba naka ne ba. Wataƙila in ka ci karo da matsala ma, da za ka iya gina masallaci ka kai linta ko ka kai headquarters, sai Allah ya karɓi rayuwarka. To wataƙila sai ka samu ɗayan kirki da suke iya hankuri a ɗibi kuɗin nan a isan mara masallacin nan. An gane ko? Sai a ce a'a, ai a bakin inda tsari a samu na man Allah shi kan baba ya na yi ƙoƙari ko a samu wasu bayan Allah sai suwa. Ba wanda zai iya daure ya ce a ɗaya kuɗin nan in suna ƙarewa a gina masallacin na ai mai duk abin da yake buƙata, sauran abin da ya rage mu yi amfani da shi. To kuma in za a yi ma wannan shine ƙauna ta ƙarshe. An gane ko? Ita ce soyayya da za a nuna wa bayan ka mutu. Abin da ka gina na alkhairi a isan ma shi, wallahi ita ce ƙauna ta ƙarshe. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon mai da kanmu. An ce wani almajiri ya ce kai da kanka ko? Kai da kanka, kai ƙoƙari kai da kanka kayan ka mutu, don in ka mutu wataƙila da wahala a yi maka. To shine sai annabi ya ce abu na biyu, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ka karantar ana ci gaba da amfani da shi. Ka karantar ko ka ɗauki nauyi an yi karatu. Idan kana da ilimi ka karantar da al'umma kuma suna ci gaba da amfani da wannan ilimin, to Allah zai kai maka ladar amfani da wannan ilimin da ake yi kuna kana cikin kabarinka. Ko kuma a ka ɗauki nauyin wasu da dukiyarka da arzikinka, sun zo sun nemi ilimi sun karantar da al'umma, kai ma ana baka sakamakon wannan abin da ka yi kuna ka mutu kana cikin kabarinka. An gane ko? Aw waladun salihun, annabi ya ce ko kuma ɗa nagari. Ya ake samun ɗa nagari? Shine a yi ƙoƙarin tarbiyyantar da shi. Ba wanda zai samu ɗa nagari, ba wanda zai samu ɗa ya zama mai sadaqatul jariya Ya zamo abin da ya aikata na kirki za a kai mai lada, sai mutumin da ya ɗauki mas'uliyar da Allah ya ɗora mai ta ainihin tarbiyya. Ka haihi ɗa ka sake saman titi, to ta yaya zai samu maka irin wannan garaɓasar? Nan ana magana ne waɗanda suka haihu kuma suka tsaya tsayin daka, suka tarbiyyantar da 'ya'yansu, suka sa su makaranta, suka kuma kula da wannan karatun nasu gwargwado, kuma har Allah Maɗaukakin sarki ya kai su. To su ire-iren waɗannan yaran, duk aikin da suka yi na aikin alkhairi, sai Allah ya kai ma iyayensu sakamakon wannan aiki alkhairi a cikin kabarinsu ko da bayan mutuwarsu ne. An gane ko? Allah ya ba mu irin waɗannan ɗiya, kuma ya ba mu ikon tsare haƙoƙi da Allah ya ɗora mana game da su. Don inda Allah take ko oho ake yi, ba ruwanka. Ka haihuwa, yaro ya zo makaranta, bai zo ba, ba da ce ba. Ya kwan gidanka, ba da ce ba. Bai kwan gidanka ba, ba da ce ba. Ina yake, waye abokansa, ba da ce ba. Waye abokan mu'amalarsa, ba da ce ba. Me yake yi, ba da ce ba. To irin wannan akwai wahala a samu waladun salih. Shine sa Shehu Usman ya littafi na musamman yadda ake tun daga asalin yadda ake samun ɗayan kirki. Ya fara wannan magana Shehu Usman Dan Fodiyo tun daga neman auren da zaka yi. Tun daga neman aure shine tubali na samun ɗan kirki. Idan ya zama to idan ka so rihe kai, ba abin da kake so illa jafata, baka damu da ka ɗauko gidan tarbiyya ba, gidan mutanen kirki, gidan da za a kama ma wajen tarbiyya, to kaga tun daga nan ka rago inda za a samu ɗan kirki. Mafi yawa neman auren mu ba mana wannan ba. Da an baya labari a can take tana ƙalƙaliya. Shi ne sa gaba gaba ɗaya mata sun koma farare, saboda sun fahimci abin da kuke so, fari. Don haka akwai farin Allah, akwai farin kanti na shago ba, saboda an fahimci shine ra'ayinku ce ya karkata. In za ka nema, ba wai tunanin da wahala ka ji mutum ya tambaye ka waye ubanta. Abin da ya tambaya take beautiful ce, fara ce. Akwai wanda fara kawai, abin da shi dai a rayuwa ta fara ce. Eh?
Fara ko mai yaki.
Kwarai ko kowa ya ce. To kaga daga nan an baro hanyar da za a samu ɗayan kirki. Usman Dan Fodio ce tun daga neman ma yaronka mahaifiya ta ƙwarai, lokacin da zaka nemi ta a aure, a wannan lokaci ake fara aza tubali na neman ƴaƴan ƙwarai. Zaka yan uwa, a riƙa neman asali na kirki, a riƙa neman ɗiyan mutanen kirki, a riƙa neman yaran masu tarbiyya. Idan ka ɗauko ƴar bala ja'u, to da wahala a samu kaɗa kuma ba irin haka nan ba, kai ta wahala. Shine sa Allah ya saka mu iyayen mu alkhairi. In za ka nemi aure, da ka ba su labarin, ce ina ne, da sun ce maka a'a, a bari wannan gida ka a nemi aure, to yi hankuri ka bari. Su sun san abin da suke gani, saboda su ba su taɓa damuwa da kyawu ba, ba su taɓa damuwa da wanda ka aure guntuwa ce, doguwa ce, kaza ce. A'a, su dai gida suke dubi, wani gida ne. Iyayenmu hatta da gidan da ba a kulli a wancan lokaci ba su da kai aure ciki. Sai a ce kai, wannan ma mata ne ba su kulli, ini suke ɗaukar ruwa kenan. Suna ganin yadda za ka arme, tana ganin irin wannan aiki yana da wahala in ka zo gida ka tsayar da ita, ita ma ta yi kubli, saboda bata ga iyayenta na kulli ba. Haka suke wallahi, ko kulli ba ka yi, ba su cika yadda a nemi aure a gidanka ba. Balantana a ce a kai mutum kake da an daga ce a ta inda wance, to ka shiga uku. Da an tashi neman ɗaya gidanka sai a ce kai, wannan daga cewa ta inda mata bai yi tsayin daka a matsayinsa ya ɗauke sunansa na ainihin namiji ba, sai ya ce a ce inda mata. Wai ita ɗaya ta zama illa su a wurinsu. To kuma in kan dibi wannan, za a ga lalle abin su suna ganin cewa abin na so yake yi, kamar yadda annabi ya faɗa. Annabi ya ce al'irqu da sasun ko jijiya tana naso. Ɗabi'a idan an gade ta wasu lokuta sai ka iske za ta yi tasiri. Allah maɗaukin sarki shi gafarta mana.
Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da za a samu garaɓasa bayan mutuwa shine ‘ya'ya na gari. Yad'u lahu, wanda suke ma mahaifinsa addu'a. Ai babu ɗan da zai wa mahaifinsa addu'a sai ɗan da an ka tarbiyyantar da shi. Idan ba tarbiyya, ka bar ɗan ƙwaya, ɗan giya, ɗan sholi, wallahi ba abin da zai ɗore ma illa jama suka da ɓaci da ainihin la'anta. Fal maqsudu bi sadaqatil jariya al waqfu. Malai ce abin da ake nufi da sadaqatul jariya shine waqafi. Kenan waqafi ba shine sadaqatul jariya. To wannan shine hukuncin waƙafi da kuma dalilin da yake tabbatar da hukuncinsa. Mas'ala ta biyu, al-ahkamul muta'alliqatu bihi, hukunce hukuncen da adda alaka da ainihin waƙafi. Wa yata'allaqu bil waqfi al ahkamul atiya. Mala ce wayannan hukunce hukunce mahuzuwa dukan suna da alaka ne da waƙafi. Dole mu kiyaye da wayannan hukunce hukunci. So da yawa kusan wani in an zo wurin amsar, akwai ga shekara ana zagayen amsar zakka da waƙafi, sai ce wani waƙafi? An gane ko? To shine muke bayani yanzu, waƙafi. Idan an zo wurin amsar zakka da waƙafi a wurinka, a'a, dukiya ta bata kai lokacin zakka ba, ko kuma a'a, lokaci bai kai ba da nake da zakka, to akwai waƙafi. Shi ko waƙafi ko shi ana ba da shi. Sai ka ce to ga ₦10,000 na bayar a matsayin waƙafi, a yi amfani da su wajen taimaka ma talakawa da mabukata don isa samu lanar wannan abin gobe alƙiyama. An gane ko? An yakuna alwaqifu ja'izu tasarrufi. Abu na farko shine mai waƙafi, wanda zai bayar da waƙafi, ya zamo wanda ya halatta ne a yi tasarrufi da shi, a yi mu'amala da shi, mu'amala ta masu hankali. An gane ko? Shine aƙilan, ya zama mai hankali. Kar wani mahaukaci gigitacce ya sallama ya cewa ne na ba da gidana waƙafi, ka zo sai ka turo wayan za a bincikawa, a yi kaza, a yi kaza, kila bayan 'yan kwanaki in ya warke ci wallahi shi bai san ya haka ba. An gane ko? Shi ne sa ba a mu'amala da waɗannan irin mutanen waɗanda ba su da hankali. An gane ko? Sai mai hankali, in ya bayar waƙafi ya san abin da ya bayar, kuma ya san sakamakon da zai samu akan wannan waƙafin da ya bayar. Baligan, kuma ya zama baligi ne. Idan bai kai shekarun balaga ba, ko ya ba da waƙafi ba a karɓa, don shi ma yana dawowa ya ce bai san yayi ba, ko kuma a'a shi bai yi ba, ko kuma a'a shi bai san abin haka yake ba. Hurran, kuma ya zama ɗa ne ba bawa ba, saboda shi bawa duk abin da ya mallaka ba nashi ne ba, yana ƙarƙashin mallakar wanda yake mallakar sa ne. Don haka bai da ikon mallakar gida shi karan kai ne, balantana ya ba da gida waƙafi. Bai da ikon mallakar shago karan kansa, balantana ya ba da shago waƙafi. Duk abin da ya mallaka yana ƙarƙashin shi wanda ya mallake shi. Rashidan, kuma ya zamo shiryayye ne, ma'ana wanda yake da ilimi ne na addini, ya san abin da ake nufi da waƙafi. Don wani zai yi amma bai san abin da ake nufi ba, sai daga baya sai ce ai shi bai san abin da ake nufi, bai san haka aka nufi ba. To dole ya zama to mutum ne wanda yake kammalalle, shiryayye, wanda in yayi abin ya san abin da yi. Wannan abin farko kenan. Na biyu, mana ya ce kaunul waqfu mimma yuntafa'u bihi intifa'an da'iman ma'a buqa'i ainihi wa an yuba'ahu wa an yu'ayyinahu. Mala ya ce abu na biyu shine kaunul waqfu, kasancewar abin da za a yi waƙafi da shi, gida ne ko shago ko gona, ya zama mimma yuntafa'u bihi, shi daga cikin abin da ake amfani da shi. Abin da za ka bayar a yi waƙafi ya zama abin da ake amfani da shi ne. Kar ka bayar da abin da ko an ba da shi ba za a yi amfanin komai da shi ba. Intifa'an da'iman, kuma amfani na koyaushe, ya zama to continue, koyaushe ana yin sa, ana amfani da shi. An gane ko? Ma'a buqa'i ainihi, tare da wanzuwar shi kayan da ake amfani da shi. Wa an yu'ayyinahu, kuma dole ya ayyana shi, ya ce gashi shine ni bayar.
An gane ko? Kenan yana yiwuwa gidaje da yawa gare shi, sai bai ce na ba da gidana ba tare da ya ayyana wani gida ba. Kun ga akwai ƙura ko? To dole shi ayyana kalar gidan da ya bayar. In yanzu idan Mala Ali ya ce na ba da gidana waƙafi, kawai mun kai sulu mun ga ta inda alatin take, ya ce to ai ba shi yake nuhi ba. Kaga kenan bayani ya dawo. A abin da ke nuhi, gidana da auri kaza ba kowa ciki shine bayar, shine ta'ayini, a ayyana shi kalar gidan da ka bayar. Kar ka yi abin a dunkule ba tare da ka ayyana ba. In ka ayyana, in baka ayyana ba, to za a dubi wanda ya kyawo cikin abubuwan da ka bayar sai a jikin ko. To amma in ka ayyana, kaga ba mai yi inda wanda sai dai wanda ka ayyana. Kun ga kenan wannan shine ƙa'ida: ka ba da abin da ake amfani da shi, kuma amfani na koyo shi, kuma ka ayyana kalar abin da ka bayar. In ka ba da mashin waƙafi baka ayyana ba, sai a dubi wanda ya ƙone kyawu sai a zo a ɗauko. Amma in ka ce a'a, mashin ɗin na roba roba in bayar waƙafi, a je a riƙa aikin musulunci, ana ɗaukar injin, ana tafiya wurin wa'azi, ana kaza ana kaza, shi ne bayar kawai fi sabilillah, to sai a je a karɓe shi a matsayin waƙafi. Abu na uku ma da ya ce an yakuna alwaqafu ala birrin wa ma'rufin. Dole waƙafi ya zamo ala birrin wa ma'rufin, ya zamo abin da duk zaka bayar za a yi amfani da shi ne saboda albirru, saboda a yi wa Allah da'a, a yi wa Allah biyayya. Ba ka bayar abin da za a je a yi aikin banza wanda babu rana akan shi. An gane ko? Misali, kamar ka bayar da wani hili ka ce a je a yi ta ƙwallo, kaga wannan wakafin banza ne, su Aliyu ne kawai ka shi. An gane ko? Dan babu birru a ciki. Amma na bayar da shi a je a ci gaba da karatu. An gane? Shine ala birrin wa ma'rufin, kuma ya zamo aikin da za a yi da abin da ka bayar ma'rufi ne. Me ma'rufi? Aikin da shari'a ta sani cewa lalle in an yi za a samu kusanci zuwa ga Allah. Idan ba gane ba, sai malam ce kal masajid, kamar ka ba da abin da za a yi masallaci. An gane ko? Na ba da hili na aje a gina masallaci, ko na ba da siminti a je a tunhaye aikin masallaci da ake yi kaza. Wal masakin, ko don a taimaka wa miskinai, talakawa, 'yan gudun hijira waɗanda ke cikin halin kakani kai, shi ma wannan wakafi ne. An gane ko? Gidana mai ɗaki 10, na ga bayan Allah suna cikin matsala, sun yi gudun hijira, an bar su cikin makaranta boko, sauro na cizon su, na ba da su a ba su gidan nan su shiga cikin gidan a matsayin waƙafi. Wa kutubul ilmi, ko kuma ka bayar da wani kuɗi don a riƙa rubuto littattafai na ilimi, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wa'annan abubuwa, duka wannan waƙafi ne. Kuma wannan duka a cikin su akwai albirru, akwai kuma al-ma'ruf. Duk aikin da babu birru ciki, ba ma'rufi ciki, in ka bayar da waƙafin ka, kai aikin banza. Li'annahu qurbatun ila Allah ta'ala, malai ce domin shi waƙafi ƙurba ce, ma'ana wani abu ne da bawa zai yi don ya samu kusanci zuwa ga Allah. Ba ana ne ba kawai don a burge wane ya ba da wuri ne, ni ma sai na ba da nawa. Wane ya gina masallacin juma'a, ni ma sai na gina masallacin juma'a. An gane ko? Kai dan wannan a ba son kai. Amma in ka yi dan gibba, don hasadas ya yi aikin alkhairi, ni ma ina son Allah ya bani arziki in yi irin nashi, wannan ba laifi ba ne. An gane ko? Kai, wane ya gina masallaci mai kyau mai kaza, an yi mai komai, Allah ya bani arziki in gina irin wannan masallacin. Wannan ya halatta, shine gibba, shine hasada da ake so mu yi. A riƙa hasadan mutane a cikin irin wannan ayyuka. Ba hasadan wane ya sai mota ba, ni ma sai na siyi. Wane ya gina dan ƙararren gida, ni ma sai na gina dan ƙararren gida. In aka zo wurin gina aka ce mai aiki wannan gidan wane ɗaki kaza, sai ya ce ah, to ni a ƙara mai. In aka ce hawa biya, sai ya ce to ni hawa uku zai.
Saboda tsakaninsa da shi akwai wani abu. An gane ko? Sai a ta abin da mubaha, wata a ta alfahari. Malaka to shi wannan wa ka sani qurbatun ila Allah, wani abu ne da ake neman kusanci zuwa ga Allah. Fa yahrimul waqafu alal ma'abidi al kuffar, ya haramta ayi waqafi akan wurin bautar kafirai. An gane ko? Sun san wanda bai sa addini ba zai ce ai duk aikin ne ka ba da hili a coci, wallahi kashi kawai zaka shawaran Allah, dan babu albirru babu attaqwa cikin wurin. Wa ta'awanu alal birri wattaqwa. Ka gina ɗakin Allah, ka gina ɗaki don a ce ma Allah uku ne. Ka gina ɗaki ko ka ba da wuri don a ce Allah uku ne, ko don a ce Annabi Isa Allah ne, ko abin da ya kama da shi. Kalmar da Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna ko, to ka ce kawai a je a ci gaba da ambatan ma Allah irin wannan kalmomin. To ta yaya za ka samu lada aka wannan aiki? Ba wala aka wannan aiki. Shine ma ya ce fa yahrimul waqfu ala ma'abidil kuffar, haramun ne ayi waƙafi akan wurin bautar kafirai. Aw li shira'i muharramin, ko kuma ka ba da waƙafin gida ko hili saboda a riƙa sayar da abubuwan da Allah ya haramta. Ka iska tare 'yan daga 'yan ƙwaya ana takura musu, ka ce kai ku toro Allah, ko wani gida wanda ma na bar uhan da shi, ku zo in taimaka muku shige cikin ma ku zana harkokin ku, ba mai zashi isko ku. Kaga wannan waƙafi mugun waƙafi ne. In ma za ka samu wani abu, to zunubi ne za ka samu a wurin Allah, ba lada ba. Abu na huɗu ma da ya ce idza ta'aqqalat manafi'ul waqfi wa lam yumkin al-intifa'u bihi sayuba'u. To ga hukuncin da ya kamata mu sani. Mana ya ce idan amfani da waƙafi ya lalace, ka ba da wani a wuri don a ci gaba da yin wani amfani da shi, sallah ko abin da ya kama da shi, sai zamanto an bar sallah wurin. An gane ko? Ya koma wurin kashin jakkai, ba a komai da shi. Walam yumkin al-intifa'u bihi, bai ma yi wa ayi amfani da shi saboda wurin yana da lalace, bai amfa, ba a komai da shi a wannan wurin, ba a karatu, ba a sallah. To fa yuba'u, sai a sayar da wannan wurin. Amma ya an sai su a cikin aljihun ka sa wa yusrafu samanuhu fi mithlihi, malace sai a juya kuɗin a cikin wani aiki irinsa. Yau in ka tarar da wani masallaci wanda ka daɗe da ginawa an bar shi ba amfani da shi, ka sayar da shi, to duk ƙasar sai an ji ka, ko da ko wani ka ka gina da shi. To ku sani ya halatta ka sayar da wani wuri da ake kan so a waƙafi, amma kuma an bar amfani da waƙafin da abin da ake wannan wurin. Makaranta ce an bari, to babu lahi a sai da wannan makarantar da a je a sa su cikin wata makaranta. Ba za a bar wurin ya lalace ba, ba amfani da shi kuma a bar wurin lalace. An gane ko? Fa in kana masjidan, idan masallaci ne, kun ga malam bar misali masallaci ko, surrifa samanuhu fi masjidin akhar, sai a sayar da masallacin a juya kuɗin nashi fi masjidin akhar, a cikin wani masallaci daban. An gane ko? Idan a nan za ka ga ba za ka ga da hin bayan Allah nan aka ce sun sayar masallaci Sokoto ko? Sokoto. In dai har ta tabbata za a je ne don a gyara wani masallaci, to inda kuskuren su yake sai san mu wanda aka kafiri ko wurin sun sai da masallaci, kafiri zai mayar da shi sto na sa kaya, sai aka gansu, ya an kai, ya an kai, wallahi mun sai da masallacin ga saboda ba a sallah cikin shi, saboda an gina masallatai masu kawa waɗanda a gehen wurin ba mai zuwa shi sallah. To mun sai da shi ne saboda mu yi amfani da kuɗin nan, tunda wuri ne mai daraja. Ina jin bakin ƙofar Ali Jodi ne ko? Eh. Suka ce dan su zo su gina wani masallaci wani ɓangare inda za a amfani da shi. To in dai haka ne ya halatta a yi wannan. Kuskuren da ke ce kawai sai sama wani ba musulmi ba. An gane ko?
Su ma suna haka aiko, suna sai da coci don su je su gina coci wani wuri. Wannan ma ya faru. To ba laifi a sai da makaranta in ba karatu cikinta, ba a komai cikinta, don a gina wata makaranta daban. Shine ma da ya ce wa in kana masjidan surifa thamanuhu fi masjidin akhar. Idan masallaci ne, to sai a juyar da kuɗinsa zuwa ga wani masallaci daban. Aw kana daran, ko kuma a'a, gida ne aka bayar waƙafi, to bi'at washturiya bi thamaniha daran ukhra, sai a sayar da shi a sai wani gida daban wanda za a yi amfani da shi. Kila gida ne ka bayar waƙafi na yamma, an gane ko? Shiyoyin da kila mutanen ƙwarai ba su cika zama wurin ba, sai zaman to ba mai zama gidan. Wataƙila yana wani mugun wuri wanda ba mai yadda ya zo ya zama irin wannan gidan. Kuma kai ka bayar da waƙafi don baƙi su riƙa sauka wannan wurin suna ainihin zama. To amma sai zaman to kuma gidan an waye gari ba mai shiga saboda yanayin inda yake. To ba laifi, ma ya ce a sayar da wannan gidan, washturiya daran akhar, sai a sai wani gida daban kuma. Don mi? Don a ce dai su ce wani shiga cikin wannan gidan su baƙi. Wannan babu laifi an kai wannan. Bi anna zalika aqrabu ila maqsud alwaqif, domin yin wannan shi ya fi zamowa kusa zuwa ga samun manufar da ake nufi a cikin waƙafi. Me ya manufa a cikin waƙafi? Ai don a samu lada, a samu kusanci zuwa ga Allah. To in ba aiki cikin wancan masallacin, kai samu lada? Ba ka samu. Ba zo an kai sallah ba, ba zo an kai alwala ba, balantana ka samu sakamako. To sai aka ce a juya wannan masallacin, a sayar da shi, a dawo a gina wani masallaci inda za a samu makasudin abin da ake so a nema a samu a cikin waƙafi, shine samun sakamako a wurin Allah maɗaukakin sarki. Sai a samu wani wuri inda ake da buƙatar masallaci, sai a zo a gina shi. Ina fata an fahimta. Mala ya ce abu na biyar, alwaqafu aqdun lazimun yathbutu bi mujarrad alqawli wala yajuzu fasxuhu wala bai'uhu. Mala ya ce shi waƙafi, ka sani, wani kulli ne da za a ƙulla tsakaninka da Ubangiji, kuma wannan kullin lazim ne, tabbatacce ne, da kayi shi ya tabbata. An gane ko? Yana tabbata ne bi mujarradil qawli, ta hanyar magana. Ka ce na bayar. To magana sai da baki? Malamai sai magana. Shin ana nufin tunda an ce waƙafi yana tabbata ta hanyar magana, to dole sai da baki? A'a, ba dole sai an ji bakinka ba. Idan rubutawa kai ka aika cewa a kai ma sarkin musulmi gidana da ke wuri kaza, ni wane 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 na bayar da shi don a gina makaranta a wurin ko a gina masallaci a wurin, sadaka fi sabilillahi, tsawon rayuwata ko kuma har bayan rayuwata. Ka rubuta, ka yi stop, ka sa hannu, ka sa kwanan wata, ka kai, shi ma wannan kamar magana yake. Ba dole sai an ji sautinka ba. An gane ko? Ko kuma wanda zai yi magana da yawunka, wanda za ka aika, an san makusancinka ne, sai ka tura Aliyu, ka ce, "Aliyu, ka je inda wane ka gaya musu wurin nan da suke zama na bayar da shi sadaka fi sabilillahi, a gina masallaci a wannan wurin." Ba dole sai an ji bayanin wani ba. A wakilinsa da an san makusancinsa ne, in ya zo ya bayani, shi ma tamkashi yake. Shine nan da ake magana akan bi mujarradil qawli, magana ta sauti ko magana ta saƙo ko kuma ta ainihin rubutu, duka zai ɗauki wannan. Da an ga wannan shi kenan. Wala yajuzu fashu, kuma ba halatta a kwanci wannan kullin da aka yi. Kar ta yi ta ka ce, "Kai, da Allah aje a gaya ma wannan na amshe makaranta ta." An gane ko? Ba a amshewa. Amma babu laifi in ka bayar ne don a gina, ka gaba a gina maka, ce, "To suwa ne, ku je ku da ka iyawa ku gina wurin, saboda suwa da nibba na ga alama ba sa yin gina." Amma baka cewa ka canza, ka walwale wannan wakafin da ka bayar.
Wannan sai ka shiga cikin abin da Annabi ya ce, al'aidu fi sadaqatin ko kalkalbi yaqi'u summa ya'udu fi qai'i. Wanda ke yin kyauta ya amshe, to kamar kare ne ya amai kuma sake nashi amansa. Kun ga wannan mummunan misali ne Annabi ya buga, kuma Annabi ya ce ba mu da mugun misali, ba mugun misali a gare mu, amma kuma ga Annabi ya ce wanda ya yi kyauta ya tayar da ita, to kamar kare ne da ya amai sake lashe nasa. A takaici Annabi nan ma wato ba daidai ba ne ka yi irin wannan aiki kuma ka dawo ka ce ka wasa shi. An gane ko? Shi ne malam ce baya halatta a canza a ainihin warware shi. Wala yabi'uhu, kuma ba a sayar da abin da ka ba su a wakafi, sai inda uzuri irin wancan da muka yi bayani. Na shidda, an yakuna al-mawqufu mu'ayyinan fala yasihu waqafu ghayr al-mu'ayyin. Abu na shidda shine al-mawquf, abin da aka bayar a matsayin wakafi ya kasance mu'ayyinan, wanda aka ayyana ne, aka gwade shi ga shi ne. Ba za a yi amfani da mujarradin suna kawai da ka faɗi ba. Na ba da gida, to wani gida? Na ba da shago, wani shago? Na ba da gona wakafi, wata gona? Dole sai ka ayyana kalar abin da ka bayar da kuma inda abin yake. Kamar ni gaya muku, in baka ayyana ba, to ana samun rudu. Akwai abin da shi a farko abin da zai hada faɗuwar mutane cikin dukiyar da ka mallaka, to sai a je a yi fagi a abin nata, to amma dole sai a ayyana. Abu na bakwai, an yakuna alwaqafu munjazan fala yasihu alwaqafu almu'allaqu wala mu'aqqat. Dole ya zamo abin da za ka yi waƙafi sake ke, ma'ana ba a son ka yi waƙafi, bai halatta ka yi waƙafi da abin da yake mu'allaq ne, ya rataye ne ga wani, bai zo hannunka ba. A sai abin da ya zama duk sake ke gare ka, naka ne, mallaka kace, kuma kana dama a kai shi. An gane ko? Ina ma'anar mu'allaq? Abin da ya zama to can yake rataye ga wani, bai shigo hannunka ba, sai ka ce ka ba da shi waƙafi. Bari maku misali. Misali, sai ka ba wasu bayan Allah aron gida, sun yi aure suna ciki, sai ka ce ka ba da waƙafin gidan nan, kuma alhali baka amso gidan daga hannunsu ba. Kaga wannan darun mu'allaq ne ga wasu mutane, to zaka haifar da rudu. An gane ko? Dan wayanda a ciki sai su ce a'a, su wannan ba san da wannan ba. Eh, ƙwarai ko ba nasu ne ba, amma a wannan lokacin ga hannunsa yake, sai ka karɓo sannan ka bayar da shi waƙafi. Suna iya cewa ba su amince ba, sai in ya taho da kai ne, ya ba mu notice, ya ba mu lokaci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza, sannan ya koma waƙafi. Da shi ko ba a son duk abin da za ka bayar irin wannan ya zama ya samu cin karo da barazana ta wasu mutane. A aika ɗan an gaji wurin amsa wurin kulle gida, su ce wala suna bai kashi. Yaushe an kai? Don mi? Saboda mu'allaq ne gare su. Dole sai ya zama ya dawo hannunka sannan ka ba da shi waƙafi.
Wannan zai iya shaida musu.
Eh, gidan nan na ba da waƙafinsa, ku kuma na ba ku notice zuwa lokaci kaza. Idan ya dawo gare ka bayan suka ba su notice sun hita, sai ka zo ka hannun ma waɗanda ka ba waƙafi su. Wannan shine.
Misali, wani misali a cikin gida ka sai gida. Bayan ka sayi kuma da kuma ita kuma su zama naka.
Eh.
Ko sai ka ce
To kaga shi ma mu'allaka ne.
Amma ƙarshe wani abu na iya warware wannan abin kuma.
Cinikin bai ƙwarai ko. Kaga shi ma mu'allaka ne. Dan bai zama mallaka ka ba, bai zama hannunka ba. Ka saye baka inda biyan kuɗi ba game da aka ce. Kaga har yanzu bai zama mallaka ka ba har yanzu. Don wani abu na iya shiga. Ciniki walwale kuma kai ka ce ka bayar da shi waƙafi. Kaga zai zama shi ma dai mu'allaq ne. Ko kuma gona tana hannun wani, shi ma baka riga karɓa, kila ya amshi sufari tsawon shekara kaza, ka ce kaya bayar da shi waƙafi ba tare da ka karɓo shi ba, shi ma zai haifar da wani abu. Don haka har dai abin ya dawo hannunka sannan ka bayar da shi waƙafi, shi dai ake nufi.
Sai mana ya ce abu na takwas, yajibu al'amalu bi shartil waqif. Wajibi ne aiki da sharaɗin alwaqif, wanda ya ba da waƙafi. Idan ya ba da sharaɗi a cikin abin da ya bayar, to a yi aiki da wannan sharaɗin. Na ba da gidan nan, amma da sharaɗi kada a yi aiki da abu kaza da ke ciki. Na ba da gidan nan, amma wuri kaza na keɓance shi, na ban so a yi amfani da shi. Sharaɗi ne bayar ka a yi aiki da shi, to wajibi a yi aiki da abin da shi mai waƙafi ya basuwa. Ba ce a'a, dole sai mu yi amfani da wannan wurin da ya ci ba a yi da abin da ya kamar irin wannan sharaɗin. Idan kana la yukhalifu shar'u, matuƙar dai shi wannan sharaɗin bai saba ma shari'a ba. Amma idan sharaɗin da ya sa an duba a nasance ya saba ma shari'a, to wannan kuma ba za a yi aiki da wannan sharaɗin ba. An gane ko? Kamar ya keɓance wani wuri don a dinga fasadi cikin abin da ya bayar. Kaga wannan sharaɗin na keɓance wannan abin don ɓanna, wannan shi ma sharaɗi ne wanda yake bai, wato ya saba shari'a. Amma duk sharaɗin da mai waƙafi zai sa, wanda ya ba da waƙafi, in dai bai sa shari'a ba, to za a bi wannan sharaɗin. An gane ko? Abu na takwas, idza waqafa ala auladihi istawa fihi dhukur wal inas. Idan ya ba da waƙafin zuwa ga 'ya'yansa, waƙafi ne yayi wa 'ya'yansa, to shi wannan waƙafin za a daidaita maza da mata wajen wannan waƙafin, matsayinsu sai a cikin wannan abin nasu ne, kuma su yawa waƙafi. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka karanta daidai, abin da kuma muka karanta akan kuskure muna.